Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindigan arewacin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, suka fara raba al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya kuɗaɗe a matsayin giveaway, musamman ma dai a lokacin zanga-zanga da aka ji wasu masu zanga-zangan sun koma suna kiran akan cewa su ba Bello Turji suke so ya zo ya ƙwace ƙasar, tunda dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun gaza ƙwace mulki a ƙasar, kamar dai yadda kuke ji suke bayyanawa. Ha kuma zalika dai, bayan gudanar da zanga-zangar ne sai wani daga cikin yaran kasuwar kuma dan bindiga Bello Turji shi ma dai ya fito ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na TikTok, domin fa yanzu 'yan bindiga a arewacin ƙasar ta Najeriya sun koma suna buɗe TikTok, amma abin mamaki an gaza kamo su. Sai idan kai ka fito kai zage-zage sai ka ji an bi ka gira har cikin gwanku an je an kamo ka. Kamar yadda yaron Turjin ya bayyana kan cewa zai ƙara Turji ya ƙara bayyana kan cewa zai ci gaba da raba 'yan Najeriya maƙudan kuɗaɗe, don haka 'yan Najeriya su aje nambobin waya, su aje nambobin akan namban su a ƙarƙashin comment ɗinsa wadda da za a musu giveaway, wanda hakan da ya gagarumin matuƙar ba al'umma mamaki, musamman ma irin yadda dubbannin al'umma suka ci gaba da ajiye nambobin su. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda zanga-zangar ƙasar ta Najeriya ta kasance da kuma irin yadda mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Kashin Shatima, ya fito ya bayyana akan cewa tabbas shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana alfahari da 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasa su ci gaba da ƙara haƙuri. Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, da dai muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Wayannan dai abubuwa da kuma irin yadda 'yan bindiga yanzu suka koma amfani da shafukan TikTok, abin yana matuƙar gagarumin baiwa wasu da dama a cikin ƙasar ta Najeriya mamaki. Irin yadda 'yan bindiga yanzu sun ƙara samun saki a ƙasar ta Najeriya, da kuma da irin mutane da suke kashewa da kuma irin mutane da suke sacewa suke karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Amma wai haka wasu 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suke kiran gwara Bello Turji ya zo ya ƙwace ƙasar, tunda sojojin ƙasar ta Najeriya ba za su iya ƙwatar mulki a ƙasar ba. Wanda hakan yake ƙara nunawa cewa tabbas fa 'yan Najeriya sun matsu, kuma kazalika suna buƙatar sauyi, inda dai mutane da dama suke ƙara jan hankalin gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu da dan Allah kamata a waiwaye matasa, tunda tun yanzu sun fara nunawa, kada a bari abin ya fara tsamari, abin ya yi nisa, domin fatan daga har 'yan ƙasa yanzu sun kira sojoji da a yi juyin mulki. Sannan shugaban sojoji Christopher Musa ya fito ya gargaɗi akan cewa su ba za su yi juyin mulki ba, sannan kuma da daga tutocin ƙasar ta Rasha a ƙasar ta Najeriya, duk masu ɗagawa suna aikata laifin cin amanar ƙasa ne. Sai kuma aka ji ma zanga-zanga a wasu ɓangare arewacin ƙasar ta Najeriya sun koma suna kiran Najeriya sai Bello Turji, wanda kuma harkan har yasa 'yan bindigan suka fara raba al'umma kuɗi, wanda hawan daga cikin 'yan bindigan shi ma dai sake fitowa kafafen sada zumunta ya wallafa bidiyo akan cewa 'yan bindiga suna godiya da irin yadda 'yan Najeriya ke mara musu baya kan cewa su ƙwace mulkin ƙasa, don haka sun ji daɗi kuma Turjin da godiya, don haka su turo akan namban su za a ba su da kati. Kuma haka da dama da 'yan Najeriya suka ci gaba da ajiye akawun namban su, wanda kuma har yanzu dai matsalan taɓarɓarewar tsaro yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa 'yan Najeriya su gudanar da zanga-zanga. Har yanzu dai yau dai ita ce dai cika ta rana ta 10 wanda 'yan Najeriya suke gudanar da zanga-zanga, duk da wasu da dama ma sun daina zanga-zangar sakamakon sun fuskanci cewa ba fa lalle ba ne abubuwan da suke buƙata hakan su ta haifar da ɗa mai ido a gurin yunkurin gudanar da zanga-zangar, domin dai tun lokacin da aka fara zanga-zangar babu wani kyakkyawan sakamako daga gwamnatin ƙasar ta Najeriya akan abubuwan da 'yan zanga-zangar suke buƙata, face dai haƙuri da shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya zo ya ba 'yan Najeriya tare kuma da ya musu alkawarin cewa a shirye yake tsaf domin ganin ƙasar ta Najeriya ta ci gaba, kuma kazalika matasa su ci gaba da haƙuri don fa tabbas za su yi alfahari da gwamnatinsa. Wanda a cikin jawaban nasu ma bai taɓo maganar matsalar tsaro da ke addabar ƙasar ba, haka zalika bai taɓo maganar a buɗe iyakokin bodojin ƙasar ba, sannan ya maganar da tallafin man fetur ya yi, sannan hakan ma babu tabbas. Ya bayyana kan cewa cire tallafin man fetur tabbas nan gaba 'yan ƙasa za su ji daɗi, domin kuɗin da ake fitarwa wasu ne da dama suke cinye kuɗin. Yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Tinubu ya bayyana kan cewa biyan tallafin man fetur da gwamnati take yi bai da wani amfani, hakan ne yasa suka cire, kuma sannan ba za ta taɓa dawo da tallafin man fetur ba. Sai dai su kuma 'yan ƙasa sun bayyana kan cewa koma wa yake cinye tallafin man fetur, tunda su idan gwamnati tana fitar da tallafin man fetur ai suna siyan man fetur da arha.
Tunda dai a lokacin mulkin Buhari an sayi man fetur 165, amma kuma sai gashi yanzu a lokacin mulkin Tinubu ana sayar da man fetur 900, 850, kuma kowane gidajen mai zaka samu da irin nasu farashin, ga kuma yunwa da kuma matsalar taɓarɓarewar tsaro, wanda hakan ne dai yasa 'yan ƙasan da dama suka fito so gudanar da zanga-zanga. Amma sai dai kuma mataimakin shugaban ƙasar, wato Kashin Shatima, shi ma dai ya ƙara fitowa, yayin da dai ya ƙara bayyana wa 'yan Najeriya akan cewa tabbas Tinubu akwai tsare-tsare da yau 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika Tinubu ya fi fifita 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya akan 'yan kudancin ta Najeriya, domin akwai abubuwa da dama da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya fara shirye-shiryen gudanarwa a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika kuma Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasar Kashin Shatima, ya bayyana irin gata da shugaba Bola Tinubu yake yi wa matasa. Kashim ya ce shugaban ya himmatu wurin tabbatar da taimakon matasa ta kowace hanya domin ganin sun ci gaba a ƙasar ta Najeriya. Shatima ya bayyana haka ne a ranar Juma'a ga watan Agusta, a ranar Juma'a 9 ga watan Agusta, a shafin sa na Twitter, wato X. Kashim ya ce Tinubu yana mutunta matasa a zuciyarsa kuma yana son su, duba da yadda ya ba su makamai a cikin gwamnatinsa. Mataimakin shugaban ƙasar ya faɗi haka yayin da ya karɓi bakuncin shugabannin matasa na jam'iyyar APC a Abuja ƙarƙashin jagorancin Dayo Israel. Ya ce, "Ina mai tabbatar muku da cewa Bola Tinubu ya damu da matasa duba da irin shirye-shiryensa gare su." Ya ƙara ce Tinubu yana nuna hakan musamman mukamai da kuma tsare-tsarensa da suka shafi matasa kai tsaye. Sannan Kayan Shatima ya ba da tabbacin ƙwarin gwiwa kan gwamnatin Tinubu wurin samar da ababen more rayuwa a cikin ƙasar. Ya kuma yaba wa matasan kan jajircewarsu da kuma haƙuri, inda ya ba su tabbacin biya musu bukatun nasu idan ta taso. Sai dai kuma 'yan ƙasar ta Najeriya fa gani suke kawai kamar har yanzu dai gwamnatin Najeriya tana ci gaba ne kawai da rena musu hankali. Ta yaya za a ce cewa ga abubuwan da masu matasan zanga-zanga suke buƙatar a yi musu, amma kuma sai kuma aka koma ana gaggaya musu wasu maganganu wanda ba haka 'yan ƙasar suke son ji ba? Yanzu dai a halin da ake ciki, yau ne dai kwanaki 10 da 'yan ƙasar ta Najeriya suka ɗiba domin ci gaba da gudanar da zanga-zangar, wanda kuma yau kwanaki 10, yau Asabar muke cika kwana 10 da fara gudanar da zanga-zanga a Najeriya, wanda kuma har yanzu dai babu wata sauyi ko kuma biyan bukatu da gwamnatin. Yanzu dai an zuba ido a gashin 'yan ƙasar su ma waɗanda tsirarin da suka rage suna gudanar da zanga-zangan, shin su ma za su haƙura ne su rungumi kaddara, ko kuma a za su ƙara sauya sabon salo ne kamar yadda suka faɗa a baya tun kafin ma su fara gudanar da wannan zanga-zangar? Domin dai alamu sun nuna batun buɗe boda babu shi, batun dawo da tallafin man fetur nan ma babu, batun dawo da tallafin makarantu da wutar lantarki nan ma babu, batun a yi magana akan tsaro shugaban ƙasar dai bai bayyana ba, amma dai kuma ya ce gwamnatinsa tana iya bakin kokarinta domin ganin an tabbatar da tsaro a ƙasar. Sannan kuma da wasu abubuwa da dama, sama da abubuwa guda 13 ne dai masu zanga-zangar suke buƙatar gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi musu, wanda suka ce za su yi zanga-zangar kwana 10, kuma a yau dai suke cika kwana 10. Daga cikin buƙatu 13 babu wata buƙata guda ɗaya da gwamnatin ta sahale ta amince za ta yi, face dai haƙuri da take ci gaba da ƙara baiwa 'yan ƙasar ta Najeriya da kuma matasa akan cewa su yi haƙuri, domin fa Najeriya tana cikin duhu ne, amma yanzu ta ɗauki hanyar fita, domin Tinubu ya siya ta ƙasar ta Najeriya. 'Yan ƙasar ta Najeriya su ƙara haƙuri, nan da 'yan watanni zuwa shekara ɗaya su da kansu za su ji daɗi, kuma kazalika za su yi alfahari da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu.